Dr. Habibullah, babi na shida. Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta Jaruma Nobel TV. Kar ku manta ku danna mana alamar subscribe kana da ƙararrawar sanarwa domin sanar da ku da zarar mun ɗaura wannan shirin. Mun gode. Sallama ta yi musu da sauri ta shiga gaban motar don ta hango motar Kabir tana zuwa. Iya mamaki Habib ya yi don sarai ya gane motar da ta tsaya ne ya sa take wani sauri-sauri. Take ran shi ya fara ɓaci. Lallai kuwa ranki zai ɓaci idan ma samari kika fara kulawa yarinya, ya faɗa a ransa. Har suka je gida babu wanda ya ce komai, yana jin ta ta saki ajiyar zuciya ganin sun wuce motar. Suna zuwa gida ta fice, shi kuwa ya ja motar shi a guje ya fice ƙofar school tasu ya koma, sai dai bai ga motar ba. Kwafa yayi sannan ya koma motar tashi cike da takaicin rashin ganin mai motar. Waye a cikin motar? Me yasa take sauri ta bar wajen? Ya jero wa kanshi tambayoyin da ba shi da amsar su. Shi sam zuciyar shi bata bashi yadda da ƙawayen nan nata ba. Shegun yara kamar munafukai, gashi ya fahimci kwana biyu tana yawan zuwa gidan su ƙawayen nata, ko menene dalili? Habib cike da damuwa fal cikin shi yake ta faman tunani, ji yake kanshi har ya fara ciwo, sannan ya fara direbin ɗinsa tare da jan wani tsaki. Akan me ma yake damuwa? Ya sake yin wani tsakin yana dukan steering ɗin motar. Yana gama yin parking ya wuce part ɗinsa, kwanciyarsa kawai yayi sannan ya lumshe idanuwansa ya fara tunani kamar yadda ya saba. Yanzu bikin Sultan ya matso, amma dole ya ƙyale Habib don ya san baya son hayaniya sosai, amma sai dai ya ce dole gobe ya halarci dinner da za a yi. Habib bai Musa ba, ya amince ya ce zai zo. Ni fa gaskiya Afnan ba za ni bikin nan ba, ina tsoro kar Yaya Habib ya sani. Jidda ta faɗa kamar za ta yi kuka. Dilla can Yaya Kabir fa kin san ba zai ji daɗi ba tunda shi ya ce mu raka shi, kuma har da ke yasa aka yi mana ankon dinner ɗinki. Tambayi Momi zaki kwana a nan sai mu je da fa ba fa daɗewa za mu yi ba. Shiru Jidda ta yi sannan ta ce, to bari na kira ta. A wayar Momi ta kira ta faɗa mata za ta kwana gidan su Afnan. Da ƙyar Momi ta bari, cike da murna ta ce, amma please Momi, kar ki bari Yaya Habib ya sani. Shikenan na ji, ki kula sosai Jidda, kuma da sassafe zan turo Hibban ya ɗauke ki. To Momi, bye. Ta kashe wayar. Murna sosai suka yi sannan suka fara shirin ganin lokaci ya gabato. Hibban bai so Jidda ta kwana a can ba, amma dole ya haƙura ya kira ta yi mata nasiha akan ta kula da kanta, sannan suka yi sallama ya kashe wayar shi. Fitowar shi kenan daga wanka, jikin shi sanye da tawul, ya nufi mirror ya fara ƙyalƙyala jiki sosai ya shirya cikin wani blue ɗin shirt, sai faman zuba ƙamshi yake yi kamar kanshi ta sumar kanshi ta kwanta luf sai zuba sheƙi take. Sajen nan nashi masha Allah, Habib yayi kyau kamar wani Balaraben Sudan. Daidai yana ɗaura agogon hannun shi na gold wanda ya saje da fatar hannun shi wacce gashi yake kwance luf kiran Sultan ya shigo. Tsaki yayi sannan ya ɗaga yayi shiru. Waje dai ya cika malam, ga 'yan mata ta ko'ina kyawawa, kayi maza ka zo mana. Tsaki ya sake yi ya ce, kana da damuwa Sultan. Oh, na manta da wa nake waya fa. I'm sorry Habibullah, na manta kai ba 'yan mata a gaban ka. Amma please kayi sauri mana, na san mata da yawa za su ruɗe wallahi. Kafin ya gama ya ji kit Habib ya kashe kiran. Sam baya son zuwan nan, dan dai shi bai iya karya alƙawari ba ne, dan dole ya yi wa Momi sallama ya tafi. Cike da takun shi irin na isa ya shiga motar shi ya kwashe ta kamar wanda ake jira. Jidda an sha make up kamar ba ita ba, ta sha. Ta yi kyau sosai, ta yi kyau iya kyau kamar 'yar tsana. Wasu haɗaɗɗun gown suka saka ita da Afnan sannan suka fice don tuni Kabir ke jiran su. Suna shiga motar Jidda suka fice, Jidda da ke gaba sai hirarsu suke yi da Kabir. Hankali kwance dan yau ce rana ta farko da za ta fara zuwa wani taro.
Motar suna fakin Afnan ta wuce ta ba tare da ta jira su ba. Da kanshi ya zagayo ya buɗe mata motar. Jiki a sanye Jidda ta fito. Kabir ya ce, "Mu je ciki." Har ya juya zai tafi ya ga ta kasa ɗaga ƙafa. Ji take sam bata san ƙarasawa ciki bata yi wa Momi adalci ba da ta zabga mata ƙarya. Wani kallo Kabir ya bi ta da shi na tsantsar soyayya, sannan ya gyara tsayuwa ya ce, "Jidda, ko ba kya son zuwan ne na takura miki?" Girgiza kai kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. Habibullah ko daga shigowar shi kenan fitowa yayi daga cikin lafiyayyen motar shi, rufewa yayi tare da juyowa don shiga cikin hall ɗin. Dum ya ji kanshi tare da saurin cire siririn gilashin da ke idonsa. Tabbas Jidda ce, ba tare da wani wanda bai san waye ba. Hasken fitilar da ke haskaka wajen ne yasa ya gane Jidda ce dai tsaye, duk da kanta a ƙasa yake. "Jidda, ki ɗago idanuwanki ki kalle ni ki yi min magana. Idan ba kya son zuwan ne sai na mayar da ke gida." A hankali ta ɗago kai ta sauke idanuwanta kan nashi. Da sauri ta janye su tana kawar da kai, daidai saukar idanuwanta cikin na Habibullah. Lokaci guda gumi ya fara jiƙa mata fuska, nutsuwarta ta fara kaucewa don yadda ta ga ya ɗaure fuska. Yana jingine da jikin motar shi amma idon shi na kansu. Sai da ya gama kalle su sannan a zafafe ya koma motar shi ya ja da gudun tsiya kamar zai tashi sama. Tana ganin fitar shi ta dawo da kanta wajen Kabir wanda ke ta faman magana tun ɗazu. Da ya fahimci hankalinta baya tare da ita, "Please Kabir, ka mayar da ni gida yanzu." Da mamaki ya kalle ta, "Lafiya Jidda, lokaci guda kin ruɗe haka?" "Please ne dai mu je, ka mayar da ni don Allah." Ta marairaice mai murya. Ganin hankalinta ya tashi ya sa Kabir ya ce ta shiga su tafi. Bata ɓata lokaci ba ta shige tana jin gabanta na faɗuwa. Gudu sosai yake shararawa, tuni kanshi ya fara ciwo don baya ɗaukar matsala irin wannan sosai. Lokaci zuwa lokaci yakan yi ajiyar zuciya tare da wani huci mai zafi. Kai tsaye part ɗinsa ya wuce ya sakarwa kanshi ruwa. Ya daɗe yana sannan ya fito saman bed ya faɗa tare da rintsa ido yana jin wani zafi a cikin su, musamman idan ya tuna fuskar saurayin da ke ɗauke da murmushi. Kabir har gida ya kawo Jidda, motar na tsayawa ta fice bayan ta yi masa godiya. Jikinta sai tsuma yake tana buga gate ɗin, mai gadi ya buɗe. Ko juyawa bata yi ba ta shige, sannan Kabir ya tayar da motar shi ya bar wajen zuwa dinner. Tana shiga ɗakinta ta wuce wanka ta yi sannan ta kwanta, hawaye na zubo mata. "Me yasa na yi wa su Momi ƙarya? Gashi nan na jawa kaina Yaya Habib ya ganni," ta faɗa hawayenta na sake zuba. Momi da bata yi bacci ba ta yi mamakin jin dawowar Jidda tunda ta ji buɗe ɗakinta. Da sauri Momi ta fito don jin ko lafiya ta dawo. Jidda na kwance ta ji buɗewar ɗakinta. A firgice ta tashi, ganin Momi ce yasa ta gudu ta taso ta faɗa jikinta. "Lafiya Jidda, me ya faru? Me ya dawo da ke yanzu?" "Momi, don Allah ki yi haƙuri, na yi kuskure." Cike da mamaki Momi ta ce, "Faɗa min me ya faru." Tana kuka ta faɗa wa Momi gaskiya, sannan ta faɗa mata ganin da Habibullah ya mata. Murmushi Momi ta yi sannan ta ce, "Kin yi kuskure Jidda, me yasa kika yi min ƙarya? Da kin faɗa min gaskiya ma da kaina zan sa Hibban ya kai ki. Ki bari ki kwanta yanzu, bari na je gurin Habib ɗin," Momi ta ce tana kwantar da ita. A kwance ta samu Habib idanuwan shi a rufe, jin alamun shigowar mutum bai sa ya buɗe ba. Zama Momi ta yi gefensa sannan ta kamo hannunsa cikin nata. "Habib," ta kira sunan shi a hankali. Shi ma a hankali ya buɗe idanuwan shi tar a kanta, amma bai amsa ba. Murmushi Momi ta yi don yau ta tabbatar da zargin da take akan Habib, duk da ta san abin mai wuya ne. "Habib, Jidda ta faɗa min komai, bana so na ji ka yi mata wani abin. Ka yi haƙuri ka ƙyale ta don akwai yarinta a kanta." Rufe idanuwan nashi yayi ya sake yi yayi gam sannan ya gyaɗa kai kawai bai ce komai ba. Momi ko tashi tayi ta nufi ɗakin Jidda wadda ta yi bacci tun fitar Momin. Da sassafe Sultan ya kira shi ya ƙaraci masifar shi. Habib bai saurare shi ba sai ma kashe wayar shi da yayi. Jidda na ganin shigowar shi sumsum ta bar falon yana lura da ita. Taɓa baki yayi tare da jan tsaki don haushinta yake ji, jira yake wani abu ya sake shiga tsakaninsu ta ga yadda ake ramuwar hukunci. "Mugu, ba dai shiga sabgar ka zan yi ba balle ka samu taka ni," Jidda ta ce tana shiga ɗaki.
Hibban kuwa yau da kanshi ya ɗauke ta suka wuce shopping. Sun sha yawo sannan ya jibga mata siyayya. Suna zuwa gida Momi ta ce, "Wai ku ba kwa gajiya da yawo ne? Da zarar kaga baka da aiki sosai sai ka kwashe ta ku fita." "Momi, ita kaɗai gare ni fa ƙanwata," Hibban ya faɗa yana ficewa. Ita ma Jidda suna gama magana da Momi ta wuce ɗakinta tana wa Momi dariya wai za ta yi bayani ne idan ta auri miji mara fitar. Sakamakon yau ba makaranta, Jidda na zaune ita da Momi mai gadi ya shigo. "Ya aka yi Malam Isiya?" Momi ta tambaya. "Ana kiran Jidda ne Hajiya." Jidda gabanta ne ya faɗi jin Momi bata ce komai ba. Jiki a sanyaye Jidda ta ce, "To baba," sannan ta nufi ɗakinta don ɗauko mayafinta. Momi na zaune ta wuce ta fat ɗin Habib ta hango alamun baya nan, da sauri ta nufi inda saurayin yake. Saurayi ne babu laifi, kyakkyawa ne daidai misali. Sallama ta yi masa ya amsa, sannan ta gaida sa ya amsa a sake. Sai da ya gama gabatar da kanshi sannan ta buɗe baki za ta bashi haƙuri, sai dai ina tuni idanuwanta suka yi tozali da ganin Habib ya yo wajenta kai tsaye, fuskar nan har wani ja ta yi. Kafin ya ƙaraso da gudu ta nufi falon su, tana shiga ɗakinta ta wuce ta rufo kanta. Shi ma saurayin mamaki ne yayi ganin Habib ya sa ta bar wajen. Habib na ƙarasowa saurayin ya miƙa hannu su gaisa, sai ya ga Habib ɗin ya sake tsuke fuskar nan. A hankali Habib ya fitar da wani huci daga bakinsa sannan ya sake kallon saurayin a lalace a wulaƙance. "Malam, kar na sake ganin ka a gidan nan." Har zai wuce ya ji saurayin ya ce, "Ko za ka iya faɗa min me yasa?" "Saboda tana da wanda za ta aura," Habib ya faɗi maganar ba tare da wani tunani ba. "Amma ai ban ji labari ba kafin zuwa na," ya sake jefawa Habib maganar. Wani murmushi wanda ya fi kuka ciwo Habib ya yi sannan ya juyo yana ƙarewa saurayin kallo. "Ai gashi yanzu ka ji," Habib ya faɗa yana barin wajen. Yanayin tashin motar saurayin wanda ya tafi cike da mamaki. A zuciya Habib ya shiga falon, idanuwan shi sun kankance sun yi ja, kai tsaye ɗakin ta ya nufa. Kiran Momi ne ya sa ya tsaya yana rintsa ido sannan ya juyo yana huci. "Habib, wai kai wanne irin mutum ne? Me yasa ba za ka iya ɓoye fushinka na wani lokaci ba? Kullum kai a cikin zafin kai kake?" Idanuwan shi ya buɗe jin faɗan Momi, da ƙyar ya iya magana a hankali. "Momi, Jidda har ta san ta fara kula samari?" Yayi shiru ya kasa ƙarasawa. "Ikon Allah, to sai yaushe kake so ta fara kula samarin tunda na ga kai ne uban nata yau kuma?" Momi ta faɗa tana tsare shi da kallo. "Jidda fa yanzu saura wata 2 kacal ta gama makaranta, to yaushe kake so ta tsayar da wanda za ta aura sarkin fushi? To wallahi ka ƙyale min ƴa ta zaɓi wanda take so tun wuri. Duk ka bi ka gama tsorata yarinya, da ta ganka za ta fara cin gudu tana ɓuya ko kuma ta fara kuka. Habib, ka fita a idona na rufe fa," Momi ta ci gaba da faɗanta. Sai da ta gama sannan Habib ya fice, zuciyarsa na suya har wani juyi yake gani a haka ya har wani juwa yake gani a haka ya shiga fat ɗinsa. "Me yasa nake jin zafi ne akan wannan yarinyar? Me yasa bana so na ganta da wani?" Ya jero wa kanshi tambayoyin da ba su da amsa. Jidda kuwa har aka yi magrib bata fito ba, tana tsoron kar su haɗu da a falo. Sai da aka yi isha sannan ta fito ta yi dinner. Momi kuwa bata ce komai ba akan maganar. Tana gama dinner ta koma ɗakinta ta kwanta. Habib ma ba dan ya so ba sai dan Momi ta takura ya zo ya yi dinner. Kofi kawai ya sha yana wani yamutsa fuska da jan tsaki ƙasa-ƙasa wanda bai san dalilin yinsa ba. Yana ji Hibban yana magana amma ko kallon shi bai yi ba ya fice. Murmushi Momi ta yi dan ta fahimci abin da Habib ke nufi, sai dai ta san yadda za ta yi da shi. Ɗakinsa Momi ta nufa ɗauke da flask wanda ta zuba masa kofin shi na dare a ciki. Zaune yake da kwamfuta a gabansa. Ɗago kai yayi yana kallon Momi sannan yayi murmushi ganinta da flask. A kan center table ta ajiye sannan ta dawo gefen shi ta zauna tana kiran sunan shi. "Na'am Momi," ya amsa daidai ya kai kofin bakinsa. Habib, ina son Na'am, ya amsa daidai ya kai kofi a bakinsa. "Habib, ina son ka auri Jidda." Wani irin faɗuwa gabansa yayi tare da razana ya sa Habib ƙwarewa da kofi, take ya fara tari.
Da sauri Momi ta amshi cup ɗin hannun shi ta ajiye, sannan ta kama ta fara shafa kanshi a hankali. Sai da ya tsagaita sannan ya kalli Momi cikin murya mai rauni. "Momi, ba zan iya auren." Kafin ya ƙarasa ya ji Momi ta ce, "Umarni na ne wannan, ba shawarar ka nake nema ba." Gaba ɗaya ji yayi kanshi ya fara ciwo, a haka ya ɗago jajayen idanuwan shi da suka fara rufewa ya ce, "Shikenan Momi." Daga haka bai sake cewa komai ba. "Allah ya yi maka albarka my son, ka kwanta ka huta," ta faɗa tana tashi ta fice. Tana fita Habib ya kwanta ya kasa tantance wani irin yanayi zai fassara hakan da shi, ya kasa tabbatar da yadda yake ji a ran shi. "Ya Allah," ya furta a hankali yana rintsa idanuwan shi. Momi kai tsaye ɗakin Jidda ta wuce, zuciyarta cike da farin ciki don ta san Jidda ba za ta ƙi amincewa da zancenta ba. Jidda na kwance ta ji buɗewar ɗakin ta, murmushi ta yi ganin Momi ce. "Jidda, tashi za mu yi magana," Momi ta ce da ita. Babu musu Jidda ta tashi don yau ce rana ta farko da Momi ta ce za ta yi magana da ita. Kamo hannunta Momi ta yi sannan ta ce, "Jidda, ina so ki auri Habib, duk da na san hakan zai zama kamar takura a wajenki." A hanzarce Jidda ta ɗago tana rufe bakin Momi duk da irin yanayin da ta tsinci kanta wanda ba za ta fassara shi ba. "Haba Momi, ya kike so ki bambanta ni da 'yar da kika haifa da kanki? Umarni kawai zaki bani, dole zan bi tunda ya ɗauki kin ɗauki. Umarni kawai zaki bani, dole zan bi tunda na ɗauke ki kamar mahaifiya wacce na rasa," ta faɗa muryar tana rawa. "Jidda, idan ba kya son shi ba zan yi miki dole ba. Ki faɗi yanzu." "Ina son shi Momi," ta faɗa, amma a zuciyarta kamar ta fashe da kuka haka take ji. Amma sai dai shi Yaya Habib ba lallai ya. "A'a Jidda, shi ma Habib yana son ki, sai dai ba zai iya faɗa miki ba ne, ni ce na gano hakan, kuma yanzu da kanshi ya ce na tuntuɓe ki na ji idan za ki amince." Tsananin mamaki ne ya kama Jidda jin Habib da kanshi ya amince har ya turo Momi, me hakan yake nufi kenan? Dama can yana son ta, kishi ne yasa yake azabtar da ita idan ya ganta da wani. Muryar Momi ce ta katse mata tunani. "Ki yi tunani Jidda, zuwa wani lokaci idan kin ga zaki iya auren nashi sai a tsayar da lokaci. Da zarar kin gama makaranta sai a yi auren," Momi ta faɗa tana tashi ta fice. Sam Jidda ta kasa wani tunani, cikin ƙanƙanin lokaci bacci ya sace ta cike da mafarki kala-kala. Habib kuwa ya daɗe bai yi bacci ba, shikenan ya san raini dole zai shiga tsakaninsu da yarinyar, wadda shi ba zai ɗau hakan ba, dole ma ya sa yarinyar ta gane ta yi kuskure da ta nuna tana son shi. Momi kuwa cike da farin ciki ta yi bacci don ta san shikenan lokacin sauyawar Habib ta yi, sannan bacci ya sace ta mai daɗi. Sannan bacci ya sace ta mai daɗi. Yau da wuri Jidda ta tashi, ko breakfast bata yi ba, ta shirya ta tafi school saboda exam ɗin da za su fara kwanan nan. School bag ɗinta ta ɗauka sannan ta fice jin Hibban na yo mata alamun ta fito. Tana shiga Hibban ya tada motar suka fice. Akan idon Habib suka fice, taɓa baki sannan ya nufi wajen Momi. Hibban yana lura da yadda Jidda duk jikinta ya sanyaye yake tun safiyar yau. "Jidda, akwai matsala ne?" Girgiza kai ta yi sannan ta ci gaba da wasa da yatsun hannunta. Sai da Hibban ya yi murmushi sannan ya ce, "Ba kya son shi ne saboda halin shi ko da kuma abin da yake miki?" Ya sake jeho mata tambayar. Cikin tsananin mamaki Jidda ta kalle shi jin ya san maganar. Waigowa yana kallon ta ɗauke da wani murmushi sannan ya ɗaga mata gira ya ce, "Yes, kina mamaki ne ya aka yi na san zancen? Tuni na sani ai tun dawowar Yaya Habib. Shawara ta kawai ki amince. Nan gaba za ki ji daɗin rayuwa da shi. Dama na faɗa miki shi Yaya Habibullah duk wanda kika ɗauke shi haka za ki fahimce shi." Sosai Hibban ya ci gaba da kwantar mata da hankali sannan ya sauke ta a school ba tare da ta furta komai ba, sai dai tarin tunanin yadda za ta iya soyayya da Habib. Habib kuwa sai da ya yi breakfast sannan Momi ta ce, "Habib, na ba wa Jidda kwana 2 ta yi tunani akan maganar, bana so na ji wani abu ya biyo baya da za ta ji ta ƙi amincewa." "Insha Allah Momi," Habib ya ce yana jin wani farin ciki sannan ya mata sallama ya nufi hospital. Tabbas sai ya san yadda ya yi ya janye maganar nan, to amma ta yaya? Murmushi ya yi sannan ya ciro wayarsa ya fara kiran layin Hibban wanda lokacin yana zaune a ofis ɗinsa. "Hello yaya, wane lokaci ake tashin su Wa fa? Hibban ya tambaya cikin rashin sani. Tsaki Habib ya yi cike da takaici jin haka. Hibban ya yi saurin faɗa masa lokacin. Ok, Habib ya ce yana katse kiran. Hibban ya daɗe yana mamaki, amma sai ya maƙe ya ci gaba da aikinsa. To masu sauraro, sai kasance tare da ni a cikin shiri na gaba domin jin ci gaban wannan labarin. Mun gode.